حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 31 ga watan 2, ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 35 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafar shehun malami Muhammad bin Uthman al-Khamis, ko kuma a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. Wannan majalisi yana cikin alhini na rashin ɗan uwa Abubakar, Allah i masa rahama. Kuma rashin Abubakar, wanda ba ma rashin sa kaɗai ba, har abada ita mutuwa na raye take wa wa'azi. Wancan satin mun rabu da shi a nan gurin lafiya lau. Idan wani ya ba shi labari cewa wani satin za a dawo baka nan ka mutu, ba zai yadda ba, saboda yanda yake ganin sa lafiyayye, kuma yanzu ne ma aka fara harka. Idan ka kalli yanda rayuwar Abubakar ta ƙare, za ka fahimci faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Innama mathalul hayati duniya kama in anzalnahu minas sama, fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am, hatta idha akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams." Allah ya ce misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka saukar da shi mamako, sai ya cakuɗa da ƙasa, ƙasa ta sha ta kumbura, tsirrai suka sha suka fita, suka yi kore, suka yi kyau. Manoma suka tabbatar da tsiro fa ya yi kyau, abin da ake jira kawai girbi. Allah ya ce, "Ataha amruna lailan aw naharan." Kawai sai lamarinmu ya zo wa wannan shuka cikin dare ko yini, muka tafi da ita kamar ba a yi ta ba jiya. To misalin rayuwar ɗan adam kenan, haka ake haifarsa, ya taso yana laulayi na yarinta, kashin haƙori, ya girma ya zama saurayi. To ana ganin yanzu fa ya kawo ƙarfi, ba a zata mar ya mutu. Abin da ake jira kawai a more shi. To ataha amruna, sai ka ga lamarin Allah ya zo ya tafi da shi, sai ga kamar ba a yi shi ba jiya. To Allah muke roƙo ya ji ƙan Abubakar, Allah ya yi masa rahama, kuma abin a yi masa farin ciki ne, kowa alkhairi yake faɗa a kansa. Lokacin da ya haɗari muka je muka same shi a emergency, Malam Ja'far yake ce min ɗazu na bar shi yana karatun Ƙur'ani a masallaci. Abin da ya faɗa kenan. Ɗazu na bar shi yana karatun Ƙur'ani a masallaci. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Zuwa na emergency na tabbatar da lalle al'umma tana cikin takaici. Eh, sababin rasuwar Abubakar haɗari ne, amma ni a fahimta ta akwai rashin yimar abin da ya kamata a lokacin da aka kai shi emergency. Ta ya za a yi mutumin da ya haɗari kansa ya bugu har jini yake fita ta kunnensa, kawai ku sa masa drip ku bar shi a yashi a waje ku yi tafiyar ku? Haka suke wa mutane. Waɗannan matsiyatan dai da muke faɗa da junanmu a kansu, wa'anda za mu a ƙara zuwa zaɓe mu bi layi suna raba mana taliya ₦500, 1,000 mu ƙara zaɓarsu. Su suke yi mana haka, karnukan gidansu sun fi mu wallahi. Bayan da za a yi karen gidansu yana cikin irin yanayin da 'yan emergency suke ciki su tafi su bar shi wallahi. Amma wallahi haka ake wa mutane. Lokacin da muka samu Abubakar, wata gawa ce a yashe a gefensa, a ƙasa kawai a yashe. Can wani ne ƙafarsa ta yi raga-raga, shi ma a yashe. Haka ga sunan mutane kawai sai dai a sa mutum drip, a tura 'yan uwansa su siyo drip kawai a samar su tafiyarsu kawai. Idan ka zargi ma'aikatan, to me za su yi mar? Ina za su kai shi? Ɗakinsu za su kai shi? Ya za su yi mar? Ba a tanadi gurin da za su kai shi ba, ba a tanadi kayan aiki ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Lokacin na tabbatar da ba mu da wata daraja, ba mu da wata ƙima. Sai kuma na ƙara yiwu tunani, na dawo cikin al'umma, sai nake mamakin kuma wanda za a ga yana wa kansa ganganci haka kawai. Irin yaran nan da za a ga yaro ya taho a babur yana fyaɗa gudu, sai nake mamaki. Ƙasar da ga yanda take, wai kuma kake yi wa kanka haka. To Allah ya sauke, Allah ya ji kan Abubakar, Allah ya masa rahama. Malam ya ce a fathu Tustar wa Sus wa Asrul Hurmuzani. Fathu Tustar, malam ya ce kame Tustar da musulmi suka yi, wa Sus, da wannan guri na Asus. Wa'annan da Tustar da Asus duk suna cikin biladu Faris, garuruwa ne ko kuma gurare ne da suke cikin garuruwan Farisawa, wanda a yanzu suna yankin Iran ta yanzu. Wa Asrul Hurmuzan, da kama Hurmuzan a matsayin firzina, sanata 18, shekara ta 18 bayan hijira, a sabi'a 17 bayan hijira. Haka shi mala ya tabbatar a nan wajen. Amma a wajen Imamu Zahabi a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, yana ganin abin ya faru ne shekara 20 bayan hijira. Allah ya sa an gane. Malam ya ce sababuha, sababin wannan yaƙi, anna Yazdajirda. Kun san Yazdajirda, na yi muku maganarsa lokacin da muka yi magana akan Fathul Qadisiyya, wanda shine sarkinsu. Shi Yazdajirda malikal Fursi, sarkin Farisawa, kana ya kasance yuharridu ahla Faris, yana ziga mutanen Faris, alal Arabi, zuwa ga siyaƙi Larabawa, hatta naqadul uhuda, har sai da suka warware alƙawarurruka. In kun tuna, wanda ya fara yaƙarsu Sayyidina Abubakar ne, sannan Sayyidina Umar ma ya zo ya yaƙe su. To duk lokutan da aka yaƙe su akan yi alƙawarurruka.
Sai su warware, a ƙara yaƙarsu, a ƙara alƙawarruka su warware, a ƙara haka dai. Allati bainahum, wadda take tsakaninsu da musulmi, ba'dal qadisiyyati, bayan yaƙin qadisiyya, wa ghairiha, da wasu alƙawarrukan ma, minal ma'ariki as-saghira, na yaƙe-yaƙe da aka yi ƙanana, aka ƙuƙƙulla alƙawari, ya ringa ziga su sai da aka warware. Wa ta'aqadu, kai ba ma haka ba, suka haɗa kai suka ƙulla wa kansu alƙawari ala qitalil muslimina, akan cewa za su yaƙi musulmi. Shi yasa in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir, zaka ga yana cewa wato ainihin thumma rakiba Abu Sabra fi ta'ifatin min aljaysh wa ma'ahu Abu Musa al-Ash'ari wa Nu'man bin Muqarr, wastashabu ma'ahum al-Hurmuzan wa saru fi talabil munhazimina min al-Fursi hatta nazalu ala Susi. Ko kuma kafin ka ƙara sunan, zaka tarar yana cewa qala Ibn Jarir, ice Ibn Jarir at-Tabari yana cewa kana zalika fi hazihi sana, wannan yaƙi na Fathu Tustar ya faru ne a wannan shekara, fi riwayati Saif bin Umar at-Tamimi. Wa kana sababa zalika, abin da ya jawo wannan yaƙi, anna Yazdajirda, Yazdajirda ne, kana yuharribu ahla Farisa, yana ziga mutanen Farisa, fi kulli waqtin, kowane lokaci ya samu dama, wa yu'annibuhum, yana musu naci, bi mulkil arabi, cewa lallai su ƙwace mulki a hannun Larabawa, a'a, bi mulkil arabi biladihim, kai lallai su ƙwace mulkin garinsu daga hannun Larabawa, su kori musulmi, wa qasdihim iyahum fi husunihim. Fakataba ila ahli Ahwazi wa ahli Farisa, sai ya rubuta takarda shi Yazdajirda ga mutanen Al-Ahwaz da mutanen Farisa. Fataharraku wa ta'ahadu, ya kira su kuma suka zo, wa ta'ahadu, suka ƙulla alƙawari, wa ta'aqadu ala harbil muslimina, suka ƙulla tuta ta yaƙar musulmi, wa ay yaqsidul Basrata, cewa yanzu ma su fita a tafi Basra. Wa balagal khabaru ila Umar, labari ya riske Sayyidina Umar. Fa kataba ila Sa'ad, sai Umar ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas, wa huwa bil Kufa, shi kuma a lokacin Sa'ad yana Kufa. Ani ba'ath, ga abin da ya umarce shi cewa ka aika jundan kafifan, rinduna mai yawa, ilal Ahwazi, zuwa ga Ahwaz, wannan yanki na Ahwaz, ma'an Nu'man bin Muqarrin. Kaga Sayyidina Umar ne da kansa ya ce a sa Nu'man bin Muqarrin a matsayin kwamanda. Yace wa ajil, kuma kai gaggawa. Yace wal yakunu bi iza'il Hurmuzan, su je su tare Hurmuzan ya fito da rinduna. Wasamma rijalan min ash-shuja'an, Sayyidina Umar ya ambaci wasu gwarazan musulunci, al'ayan, sanannu, al'umara, kwamandoji, ya kunu na fi hazal jaishi, ya ce su zama suna cikin wannan runduna. Minhum Jarir bin Abdullahi al-Bajali, a cikinsu akwai Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Wannan ya ringa taimakonka a tarihi. Kaga kenan ashe har wannan lokacin Jarir bin Abdullahi al-Bajali bai rasu ba. Sannan kuma Jarir bin Abdullahi al-Bajali ashe sahabi ne, an gane? Wa Jarir bin Abdullahi al-Himyari. Kaga kana da wato Jarir guda biyu, bin Abdullahi al-Bajali, akwai bin Abdullahi al-Himyari. Wa Suwaid bin Muqarrin wa Abdullahi ibn Zissahamaini. Wa'annan Sayyidina Umar ya ce lallai su zama suna cikin wannan runduna. Wa kataba Umar ila Abi Musa, sannan Umar ya ƙara, yanzu Amr bin al-As ba yana Kufa ba, sai kuma Umar ya ƙara rubuta wasiƙa ya tura Basra wajen Abu Musa al-Ash'ari, ice da shi anibas ilal Ahwazi jundan kafifan, Kai ma ka tura runduna zuwa Ahwaz, kuma runduna mai yawa. Wa ammir alaihim Suhail bin Adi, ka ɗora kwamanda shine Suhail bin Adi. Wal yakun ma'ahul Bara'u bin Malik, a cikin su lallai ya zama Bara'u bin Malik yana ciki, wa Asim ibn Amr, da Asim, wa Majra'atu bin Thaurin, da Majra'a. Majra'a yana cikin wa'anda su ne sun taka rawa mai girma cikin nasarar wannan yaƙi, shi Majza'atu bin Thaurin za mu ji. Wa Kad'a bin Sur, wa Arfajatu bin Harsama, wa Huzaifatu bin Mihsan, wa Abdurrahman bin Sahlin, wal Husayn bin Ma'bad. Wal yakun ala ahli Kufa. Yace idan kuma za a fita, su kuma mutanen Kufa, wa ahlil Basara, da mutanen Basara, jami'an baki ɗayansu, ya zama wanda zai ci gaba da jagoranta su shine Abu Sabra Ibnu Abi Ruhmin, wa ala kulli man atahu min al madadi. To ba kaga Sayyidina Umar ya tashi runduna guda biyu ba? Wata ta fito daga Kufa, daga wajen Abu, ya sunansa, Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Basra daga wajen Abu Musa al-Ash'ari. To mu ji me malam ya kawo mana a nan wajen. Ya ce wa ta'aqadu ala qitalil muslimina, suka shirya yaƙar musulmi. Walamma balagal khabar Umara, yayin da labari ya riski Umar bin al-Khattabi, amara Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya umarci Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda mun ce yana Kufa ko, ayyaba asa jaishan, ya tura runduna, ilal Ahwaz, zuwa ga Ahwaz. Wannan al-Ahwaz na ce mana sunan waje ne, yakan zo a cikin littattafan tarihi ka gan shi da ha'un hasaɓi ko ka gan shi da ha'un ha babba, al-Ahwaz ko kuma al-Ahwaz, duk yana zuwa a littattafan tarihi. Ya ce ayyaba asa jaishan ilal Ahwaz bi iza'il Hurmuzan, su je su fuskanci Hurmuzan. Shi Hurmuzan shine kwamandan Farisawa, Allah ya sa an gane. Fa ba'asa Sa'adun an-Nu'man bin Muqarrin, sai Sa'ad ya tura runduna ƙarƙashin jagorancin An-Nu'man bin Muqarrin. To yanzu kaga ba dan mun koma cikin Albidaya wan Nihaya ba, za mu zaci ra'ayin Sa'ad ne ya naɗa An-Nu'man bin Muqarrin. Ashe ba ra'ayinsa ba ne, Umar ne ya ambata sunansa ya ce a tura shi. Falamma wasala Nu'manu ila Rama Hurmuz, yayin da falamma, yayin da wasala Nu'manu, Nu'manu ya fita da runduna har ya isa ila Rama Hurmuz. Rama Hurmuz sunan waje ne, yana kudu maso gabashin Tustar. Waje ne yana ina? Kudu maso gabashin Tustar, kuma yana gabas da Al-Ahwaz, yana tsakanin Tustar da Al-Ahwaz. An gane? Rama Hurmuz. Kharaja ilaihi al-Hurmuzan, lokacin da ya iso wannan waje, kharaja ilaihi, sai ya fito zuwa gare shi. Waye ya fito zuwa gawa? Al-Hurmuzanu ne ya fito zuwa ga An-Nu'man bin Muqarrin. Al-Hurmuzanu ne. Wa taqatala ma'ahu, suka yaƙi a tsakaninsu. Wannan yaƙin, kamar yadda na faɗa, a Al-Hurmuzan, a ya sunansa, a Rama Hurmuz ne, a wani waje da Ibn Kasir ya kira da cewa Arbuka. Arbuka ice in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya za a ga abin da ya ce kenan, wata qatala bi Arbuka, suka yaƙi a wannan waje. Fahuzimal Hurmuzan, aka yi nasara akan Hurmuzan akan wannan a wannan waje. Wa farra.
Sai ya gudu. Dama kuma kun sani in sun ji wahala gudu suke. Wa farra, sai ya gudu, ila Tustar, zuwa ga Tustar. Kun ga abin da ya kai mu Tustar ko? Sai ya gudu zuwa ga Tustar. Wa lahiqa bihil muslimuna, su kuma musulmi suka bi shi can ɗin, hatta hasaruhu hunaka, hatta har sai da suka ji, wa hasaruhu, suka ritsa shi, hunaka, a wannan guri. Kamar yaya? Na gaya muku garuruwansu kamar irin estate estate ne da kuke gani yanzu, rukunin gidaje, gari ne guda amma an katanga kuma yana da gate an ja an rufe. To kuma akan katangun akwai masu gadi da makamansu kwari da baka, kana raɓar gurin za su harbe mutum su kashe shi, ballantana ka ce za ka zo gate. To idan aka zo yaƙi irin haka suka shiga suka rufe, to mafita kawai shine kuma ku zo ku kewaye garin ku zauna a gurin. Ai da abinci da ruwa zai ƙare, za su fito nema. Kar ku je gun, in kun je gun gindin garin za su kashe ku, amma in kuka zauna a nan to abinci da ruwa zai ƙare, za su fito nema. To haka kuwa ta faru, hasaruhu hunaka, suka tsare su a wannan waje. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imamu Zahabi, za ga yana cewa a qala al-Hasan husirat Tustar, musulmi sun kewaye Tustar, sun tsare su, babu shiga babu fita, sanataini, tsawon shekara 2. Tsawon shekara nawa? 2. Kai sallah ake a karanta rabin shafi kai ta zage-zage. Imamu Zahabi ya ce ƙala Sha'abi, Sha'abi yana cewa hasarahum Abu Musa, Abu Musa ne ya ritsa su 18 shaharan, tsawon wata 18. Kaga kenan an yi saɓani, wasu sun ce shekara 2, wasu sun ce wata 18. Summa nazalar Hurmuzan ala hukmi Umar, sannan Hurmuzan ya miƙa wuya zuwa ga hukuncin Sayyidina Umar. To mu dawo mu ga me malam ya kawo mana a nan. Malam ya ce wa kasural qatlu, kashe-kashe yayi yawa tsakanin musulmi, minal fariqaini, a tsakanin ɓangarorin guda biyu, hatta qala muslimuna, har sai da musulmi suka ce lilbara, suka ce wa Bara'u bin Malik. Dama ba na gaya mana da shi aka fito ba, a cikin rundunar wa ya fito? Rundunar Abu Musa al-Ash'ari. Kuma dama Abu Musa al-Ash'ari, kamar da Imamu Zahabi ya gaya mana a cikin Tarihul Islam, shi ya zo ya ritsa su. To a cikin rundunarsa akwai Bara'u bin Malik. Musulmi da suka ga abin yayi yawa, ana zuba fa, ana mutuwa, sai suka ce da Bara'u bin Malik. Malik ya ce wa kana mujabar da'awa, shi kuma Bara'u dama in dai yayi addu'a to sai Allah ya amsa. Suka ce ya Bara'u, suka ce ya kai Bara'u bin Malik, aqsim ala rabbik, ka rantse wa Ubangijinka, la yahzimannahum lana, ka rantse wa Ubangijinka ka ce wallahi sai ka ba mu nasara a kansu. Ka san akwai wa'anda in suka rantse to shi kuma Allah sai ya barranta su. In dai sun rantse to sai Allah ya barranta su. Wallahi sai an yi ruwa yau, to kuma sai Allah ya yi ruwa, saboda ba zai ba su kunya ba. To suka ce ka rantse ya kai Bara'u cewa Allah sai ya ba mu nasara. To ya kuma tabbata a hadisi ruwar Imamu Tirmizi, kamar yadda wanda yake da irin buguna ya gani, malam ya yi namba 3 ya sauka ƙasa ya ambaci hadisin. Hadisin Anas bin Malik ne. Anas bin Malik shi kuma ƙanin Bara'u bin Malik ne. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, Ice manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, kam nawa nawa ne min ash'atha agbara, mutumin da zaka gan shi tumutum yayi ƙura, zi ɗimraini, ma'abocin tsofaffi koɗaɗɗu ya gagguya mutsatsin kaya guda biyu. A ɗimru a saubu kenan, tufafi ɗaya. Su kuma tufafinsu guda biyu ne, da zani da mayafi shine tufafinsu. To ɗimraini yana nufin al'izaru war rida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa nawa ne za ga mutanen da ga sanan talakawa, ka gansu tumutumu sun yi ƙura, kuma kayansu ma sun koɗe, sun yage, sun yamutse, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice zi ɗimraini la yu'bahu lahu, wanda ba wanda ya damu da shi, in ya zo guri ma ba a san ya zo ba, saboda shi ba kowa ba ne ba, ana makallan banzan bazara ne. Lau aqsama, amma matsayinsa a gurin Allah da zai rantse alallahi dangane da Allah la'abarrahu, da Allah ya barrantar da shi. Minhumul Bara'u bin Malik. Annabi ya ce daga cikin irin wa'annan akwai Bara'u bin Malik. Wannan hadisin yana nuna mana Bara'u in dai yayi addu'a ana karɓa. Sannan yana ƙara nuna mana me? Bara'u bin Malik fa talaka ne fitik. Allah isa an gane. Talaka ne. Kajo ya ɗan uwa ne. Bara'u bin Malik talaka ne. To me yasa za mu fahimci Bara'u bin Malik talaka ne? Bara'u bin Malik ya ce babu wani yaƙi da Annabi ya taɓa fita ba tare da ni ba. To ita kuma haka harkar da'awa take. In dai za ka yi da gaske ka bayar da rayuwarka, to salamu alaikum talauci. Saboda baka da lokacin zuwa kasuwa, baka da lokacin mai da ɗari zama kwabo. Allah isa an gane. Shi kawai yana harkar da'awa, yaƙi kawai. Allah isa ana tare da ni. Yawwa. To kuma wannan hadisin da yana ƙara nuna mana ashe shi fa Allah subhanahu wata'ala ba adanka da rigarka ya damu da ita ba, ba ruwansa da wannan. Ku ne kuke auna mutane da rigunan jikinsu, shi ko Allah ba haka ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. A malam ya ce faqala, sai Bara'u ici, Allahumma zimhum, Allah ka karya su, lana a gare mu, bi ma'ana Allah ka ba mu nasara a kansu. Wastashhidni, Allah ka karɓi shahadata, Allah ka sa na yi shahada. Shine wastashhidni, Allah ka sa ni na yi shahada, Allah ka ba mu nasara a kansu kuma na yi shahada, in ji Bara'u. Akwai asar da ake rawaitowa daga Anas bin Malik. Anas wataran ya zo ya tadda Bara'u bin Malik yana zaune, kamar alamar yana cikin takaici, yana ta gyara makamansa na yaƙi. Anas ya ce mar, wai kai har yanzu ba za ka haƙura ba ne, lallai dole sai ka yi shahada? To kaga dama Bara'u yana ta neman ta, duk inda mutuwa ta yi wani tarko sai Bara'u ya bi ta kai ya wuce don ya yi shahada, kuma ya ƙi. Har sai yanzu da ya roƙi Allah. Wa kana al-Bara'u yawma idhin qatala akthara min 100 rajulin mubarazatan. Wa kana Bara'u kuwa ya kasance, wa kana al-Bara'u, Bara'u ya kasance yawma idhin, a wannan lokacin da ya addu'a, a tarihin yaƙe-yaƙensa, ƙatala ya kashe aksara min 100 rajulin, sama da mutum 100, mubarazatan, ta hanyar mubaraza. Kaga ashe ya daɗe yana neman shahada. Da wani arne ya yi put ya fito a filin yaƙi ya ce halmin mubariz, akwai wanda zai zo mi one on one?
Sai ka ga Bara'u ya yi fitar burtu, kawai so yake yi shahada. Haka sai da ya halaka sama da 100, ya yi mubaraza ta fi 100, shi yake nasara. Fahazama Allahul Hurmuzan, Allah ibada nasara kuwa akan Hurmuzan wa qaumahu, da mutanensa, hatta daqat alaihim biladuhum, har sai da garin su ya kunci a gare su. Wa talaba rajulun, kawai wani mutum sai ya zo ya nema, minal fursi, mutumin ɗin daga cikin Farisawa yake, ya zo ya nemi al'aman, aminci, min Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari. Idan ka ga zubin zancen yanda malaman suka kawo ruwayar da tarihin, za kama akwai kwan gaba kwan baya. Wannan mutumi ɗin wanda ya zo ike neman a amintar da shi, kafin a fara yaƙin ne ya zo ya nemi wannan aminci. Shine wa talaba rajulun min al-fursi al-aman min Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, za ga yana cewa qala li Abi Musa, wannan mutum ya zo ya ce da Abu Musa: as'aluka, ina roƙonka, an tahqina dami, ka tsare jini na, wa ahla baiti, da iyalaina, wa mali, da dukiyata. Abu ukun nan na zo nake roƙonka, kar ka taɓa mu. To a bisa me? Sai ce ala an adulluka alal madkhali, ni kuma zan nuna ma yanda za ka yi ka shiga garin nan. To kaga wanda yake nuna ma ashe kafin yaƙin ne aka yi wannan abin, lokacin da aka kewaye garin ne ba shiga ba fita, kafin yaƙin wannan mutumin ya zo ya nemi wannan a wato ainihin a yi wannan jinga. Fa'aqahul aman, Abu Musa al-Ash'ari kuwa sai ya bashi aminci. Fasara ya dullul muslimina, fasara sai ya kasance ya dullul muslimina, yana nuna wa musulmi, ala makanin, yana nuna musu hanyar da ya dukhuluna minhu, ta nan ne za su shiga, ilal baldati, zuwa cikin wannan gari da aka sa jaget aka kulle. Wa huwa madkhalul ma'i ilaiha, gurin da ruwa yake shiga garin, kaman kwata ce. Bayan sun gina garin, sai suka jawo drainage ta gurin, sai suka shigar da ruwa. Nan ne daga kogi ko daga ƙorama yake kai musu ruwa cikin garin. Saboda haka sai ya ja su ya ce, to kun ga nan, nan ne drainage ɗin garin, idan kuka shiga ta ciki zai kai ku har cikin gari. Ana tare da ni? Yawwa. Malam ya ce fanadabal umara'u annasa ila zalika, kawai kwamandoji suka nemi lallai a zo a shiga, lallai a me, a zo a shiga. Wanda ya fara shiga ɗaya ne daga cikin sahabbai, kwamandoji ya shiga. Kuma da ya zo zai shiga, Abu Musa al-Ash'ari ya gaya masa, kar ka sake ka je ka aikata wani abu kafin ni, kar ka aikata wani abu kafin ni. Ya tafi ije iringa kewaye gari, har shi wannan wanda aka ba aminci ɗin ya nuna masa Alhurmuzan. Ya ce da na gan shi har zan kashe shi, sai na tuna Abu Musa al-Ash'ari ya ce min kar ka sake ka je ka aikata wani abu kafin ni. Allah ya sa an gane. Ice sai na fasa, sai na ƙyale shi. Ya dawo ya kara hutu ga yanda gari yake. To lokacin ne fa Aka tashi sojoji, su kuma aka ce kawai su afka, aka shiga ta cikin wannan drainage ɗin wajen ruwa. Ana tare da ni? Malam ya ce fanadabal umara'un nasa ila zalika, fantadaba jama'atun mina shuja'an. Fantadaba, kawai sai suka zabura, jama'atun, wani gungu, mina shuja'ani, na jarumai. Fadakhalu ma'al ma'i, malam, kawai suka shiga cikin garin tare da ruwa. Me fadakhalu ma'al ma'i? Suka tsinduma cikin ruwan kawai itafi da su. Fadakhalu ma'al ma'i wa zalika fil layli, wannan ko ya faru ne cikin dare, wajen irin ƙarfe 3:30 na dare ɗin nan. Eh, amin. Waja'u ila nawabina a ilal bawabina, da suka shiga cikin garin, ja'u, sai suka zo, ilal bawabina, zuwa gurin masu gadi, faqataluhum, suka kashe su, wa Fathul abwaba, suka buɗe ƙofofi. Malam, kawai sai muka rankaya ciki. An gane? To wannan kuma ka gane, idan ana zaton ana aikin wani alkhairi, an shirya wata makida, an yi aikin alkhairi, to ka sani kuma mutanen banza ma suna kuma amfani da irin wannan kuma wajen aikata aikin banza. Yawancin ɓarayin da suke haura gidan mutane suna haura ne ana operation ɗin ne wajen ƙarfe 3, a tsukin ƙarfe 3, lokacin bacci ya yi nisa kuma ba a kusa tashi ba. Yawanci har masu ƙiyamun laili lokacin an kwanta. An gane? To kai kuma idan kana da tactics na tsaro, kai kuma ka ringa tashi ƙarfe 2n dare kana harkoki a gidanka, kana jin kowa. Da ka ji wata kaya-kaya ma, kai ma ka ɗan yi wata kaya-kaya a gane fa idan mutanen gidan biyu. Ko ba gane ba? A irin wannan lokacin suke ɓarna, saboda kowa ya yi bacci. To a kaga suka faqataluhum wa Fathul abwaba wa kabbara almuslimuna. Malam, musulmi sai suka rafka kabbara, fa dakhalul bilada, suka afka cikin wannan gari, suka afka cikin wannan gari. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, zaka tarar yayi ruwaya cewa ƙila, an ce, awwalu man dakhala Tustar, wanda ya fara shiga cikin garin Tustar shine Abdullahi bin Mughaffal Almazi, shi ya fara shiga. Wa kabbara almuslimuna fa dakhalu albilada wa dhalika qariban min waqti alfajr. Wa dhalika, wannan ko ya faru ne qariban, dabda, min waqti alfajr, dabda lokacin sallar asubahi. Wan shagalu bil qitali, musulmi suka shagaltu da yaƙi, hatta tala'at alaihimu shamsu, har sai da rana ta fito, ga ƙwallon rana nan a kansu. Yaushe ne lokacin sallar asuba? Tun daga ɓullowar alfijir har lokacin da ƙwallon rana zai fito. Ba wai lokacin da gari ya haske ba, ko gari ya yi haske, in dai ƙwallon rana bai fito ba, to lokacin sallar asubahi. To da suka fara yaƙin nan dab da alfijir, har alfijir ɗin ya keto, har gari ya haske, har ƙwallon rana ya ɓullo ya fito, sun shagaltu bil qitali, da yaƙi, hatta tala'at alaihim shamsu wa lam yusallu al-fajr, ba su sallar asubahi ba. Qala Anasun, Anas ya ce, hadartu inda munahadati hisni Tustar. Yace hadartu, ina nan, inda munahadati hisni Tustar, lokacin da yaƙi yayi yaƙi, dab da zami nasara mu ƙwace hisni Tustar, wannan gari na Tustar, inda ida'atil fajri, lokacin sallar asuba, washtadda ishti'alul qitali, Yaƙi yayi tsanani. Falam yaqdiru ala salati, tsananin da ya kai har musulmi ba su iya yin sallah ba ta asubahi. Falam nusalli, ba mi sallah ba, illa ba'dar tifa'in nahari, sai bayan da yini ya ɗaga. Me yini ya ɗaga? Rana ta ɗaga, rana ta fito. Ana tare da ni? Yawwa. A wata ruwayar, hattan tasafan naharu, haka yake a wata ruwayar, hattan tasafan naharu. Ice fasallaina wa nahnu ma'a Abi Musa, ya ce muka yi sallah muna tare da Abu Musa al-Ash'ari, bi ma'ana shine kwamandanmu. Fa futiha lana, sai aka ba mu nasara, muka yi nasara, muka ƙwace Tustar. Wa qala Anasun, Anas da ya ba da wannan labari sai ya ce, wa ma yasurruni bitilka salati, ba zai taɓa birge ni ba a musanya mun wannan sallah da ad-duniya wa ma fiha, da duniya da abin da yake cikinta. A wata ruwayar, ruwayar Al-Kushmaihani, ad-duniya kulluha, cewa yayi wa ma yasirruni bitilka salati ad-duniya kulluha, duk duniya in ka tattara ta ka bani, ba zan iya karɓar ta ba a maimakon wannan sallah. To a nan wajen malamai sai suka ce, wacce sallah? Sallar da ta kubce ko sallar da suka rama? Idan sallar da ta kubce yake magana, kenan takaici yake. Idan sallar da suka rama yake magana, kenan murna yake. Ga yanda abin zai kasance: idan a nan as-salatu tana nufin alfa'itatu, sallar da ta kubce musu, yana takaici ne cewa wannan sallar da ta kubce min akan ban yi ta akan lokaci ba, to duk duniya da abin da ike cikinta zan iya ba da shi na samu damar yin wannan sallar akan lokaci. Idan kuma murna yake yi, zai zama kenan wannan as-salatun yana nufin al-maqdiyya, wadda ya rama ɗin nan, cewa yanda ya ɗauki wannan sallar, inda za ka ba shi duk duniya da abin da yake cikinta, ba zai iya ɗaukan wannan sallar ya baka ba. To me yasa ya munna in munna yake yi? Malamai suka ce saboda yana farin ciki ne cewa abin da ya sa shi ya rasa sallar jihadi ne saboda Allah, kuma sannan ya zo ya yi sallah. Saboda haka in an je lahira za a ga Anas bai yi sallah a kan lokaci ba a rana kaza, lokaci kaza, ana duba sai a hango shi a filin yaƙi yana yaƙar arna. To wannan ya sa shi yake farin ciki. In ka koma cikin Fathul Bari, za ka tarar Alhafiz Ibn Hajar ya tattauna mas'alar, kuma ya rinjayar da cewa gaskiya Anas yana murna ne da farin ciki na wannan sallah ɗin da ya yi. Kuma ɗin za ka fahimci haka, kamar Anas yana faɗa ne kar ma wani ya zaci sallar su ba ta yi ba, shi yana maganin ta wata ta daban ce ma. Malam ya ce wa farral Hurmuzanu ilal qal'ati, Hurmuzan ya gudu ilal qal'ati. Ina ne alqal'a? Shine lokuna na gari. Ya gudu cikin lokunan gari yana ɓuya. Fatabi'ahu jama'atun min al-abtali, fatabi'ahu, sai suka bi bayansa, jama'atun, wasu gungu, min al-abtali, na jarumai. Fasara yarmi bisihami, fasara sai ya kasance yana wannan gudun suna binsa, kuma yana juyowa, yarmi bisihami, yana harbi da kibiya.
Fa asabal Bara bin Malik. A wannan harbin da yake sai ya samu Bara'u bin Malik wa Majza'ata bin Thaurin, da Majza'a bin Thawr. Majza'a bin Thawr shine na ɓoye muku sunansa ɗazu, shine ya fara shiga cikin wannan gari ta cikin hanyar ruwan nan, ya ga Hurmuzanu, ice ya yi niyyar kashe shi, sai ya tuna Abu Musa ya hana shi wani abu kafin ya dawo masa. To ga Hurmuzanin shi ya kashe shi, Majza'a bin Thawr. Idan kun tuna kuma, Sayyidina Umar ne ya ambata shi lalle ya zama yana cikin runduna. Faqatalahuma, ya kashe Albara'u bin Malik, ya kashe Majza'a bin Thawr. Wa qala lahumul Hurmuzan, ba su daina bin sa ba, sai Al-Hurmuzan ya ce da su: "Inna ma'i mi'ata sahmin, ku sani a tare da ni akwai kibiyoyi har guda 100. Wa innahu la yataqaddamu ilayya, wa innahu, kuma yanda lamarin yake, la yataqaddamu ilayya, babu wani ahadun da zai kusance ni, minkum, daga cikinku, illa ramaituhu, face sai na harbe shi da kibiyan." Yace: "Fama yanfa'ukum, me zai amfane ku, asiri, ku kama na a matsayin furzuna, iza qataltu minkum mi'ata rajulin, bayan na kashe mutum 100 a cikin ku?" An gane? In dai kun matso zan harbi mutum, to zan ta harbin ku har in kashe mutum 100, kibiyoyi na sun ƙare, sai ku zo ku kama ni. To amma me hakan zai amfane ku? Me yasa ya gaya musu wannan magana? So yake ai sulhu. Ya san wannan maganar ba za ta hana su bin sa sai sun kamo shi ba, ko da zai kashe mutum 100n, na 101 ya kamo shi. To amma manufarsa ai sulhu. Shi isa ma yana rufe baki, sai suka ce da shi, ƙalu, sai suka ce da shi: "Fama za turidu, to me kake nufi, me kake so, ya kake so a yi?" Ƙala, sai ya ce: "To aminuni, ku bani aminci, ku bani mafaka, hatta usallima kum yadi, ni kuma zan miƙo muku kaina. Fatazahabu bi ila Umar bin al-Khattabi, ku ɗauke ni ku kai ni wajen Umar bin al-Khattab. Fayahkuma fiya bima sha'a, fayahkuma, yayi hukunci, fiya, dangane da ni, bima sha'a, da abin da ya ga dama. Kaga adalcin Umar ya kai har arni yana cewa a kai shi ya yi mar hukunci. Arni yana cewa a kai shi ya masa hukunci. To kuma idan musulmi suka tsaya akan addininsu, abin da yake faruwa kenan. Yanzu ko yanzu da muke malalata, kun san ka je ka tambayi inyamurai, in an ci muku kuɗi wace kotu kuke so ku kai ƙara? Za su ce ma kotun shari'ar musulunci. Nan ne salin alin za a karɓar ma kuɗinka a baka. Amma in ka je magistrate, in kai wasa ma wanda ya ci kuɗin sai ya fi ka gata. Tunda su arna har abada mai laifi suke ba kariya. Yanzu ku ga yanzu da an fara yaƙar 'yan ta'adda, lokacin da Buhari afkawa 'yan ta'addan Niger Delta, ca aka yi ca wai yana violating human right. Aka afkawa 'yan Boko Haram, su ma aka ce ana violating human right, har ma magunguna ake kai musu wai 'yancin ɗan adam, a je a sassawa 'yan Boko Haram aidin a ciwo, a babba su magani, wai su 'yancin ɗan adam. Kuma in aka ka hari masallaci ba ma ganin su sun zo. To haka ake yi a banditry ma. Wannan 'yan kidnapping ɗin da 'yan bandit ɗin nan su ma duk yanzu da sojoji za su far musu da kisa, za ka ji an yi ca wai ana tauye 'yancin ɗan adam. Kuma su duk waɗanda suke kashewa kuma ba a yi ca a ce suna tauye 'yancin ɗan adam. To Allah ya sauƙi. Ya ce ku kai ni wajen Sayyidina Umar ya hukunci. Fa ajabuhu ila zalika, sai suka ce mun yadda. Walamma wasalul Madina, Yayin da suka kamo Hurmuzanu suka ƙaraso garin Madina, ƙasadu manzila Umar, sai suka nufaci gidan Sayyidina Umar, faram yajiduhu, suka je gida Sayyidina Umar baya nan. An gane? Wa akhbaruhum, a gidan aka ba su labari, annahu fil masjidi, yana masallaci, ku duba shi a masallaci. Falamma qasadul masjida, yayin da suka nufato masallaci, wajaduhu na'iman, kawai sai suka same shi yana bacci, fi nahiyatin minu, a gefen masallaci, a haraban masallaci, yana can yana bacci. Waye? Umar, shugaban musulmin duniya, yana bacci. Faƙalar Hurmuzanu, sai Hurmuzanu ya ce, aina Umar? Ice ina Umar ɗin ne wai? Fa asharu ilaihi, kawai sai suka nuna Umar suka ce gashi nan. Wa khafadu aswatahum, suka yi ƙasa ƙasa da muryarsu, hatta la yuqiduhu, saboda kar su tashe shi daga bacci. Wannan kuma koyarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne mutum yana zuwa yana bacci ka zo ka tashe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu sahabbai, ashabu suffa, wanda abincin daren su tare da na Annabi ne. Wasu dabbobi ne ake tatsar nonansu. Idan aka tatsi nonansu, za su sha nasu sai su rage wa Annabi nasa. Shi kuma in ya da zai zo masallaci, ya san inda suke ajiye masa, sai ya ɗauka sai ya sha nasa sai ya wuce gida. Allah ya sa an gane. To idan ya zo masallacin ya tarar da su wasu sun yi bacci, wasu idansu biyu, to suka ce sai ya yi sallama da wanda idansa biyu zai ji, kuma ba za ta tashi mai bacci ba. Kawai saboda ka zo wai za ka yi sallama, ba ka zo mutum yana bacci ka kwalla sallama kawai ka tashe shi ba. Wannan wani irin abu ne? Ballantana ka je ka sa musu lasifika, ka je ka sa karatun Ƙur'ani, ku yi ta karatu, wai ku maimakon lada zunubi za a yi ta rubuta mu, balle kuma kwanan maulidi. Wallahi tallahi, kaga rashin mutuncin yayi yawa. Kawai ku hana mutane bacci. Ba kai kake so kai ibada ba, to shi bacci yake so. Ka je ka yi ibadar ka, ka ƙyale shi kuma yayi me? Yayi baccinsa, kar ka zalunce shi. Wa'annan sahabbai suka ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mun sha namu nonon, kawai sai shedan ya ce mana, kai da Allah, wannan nonon da za ku rage wa Annabi, me zai yi da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya je walima, ya je ya ci abinci, kawai ku shanye shi. Malam, kawai sai suka aika shi. Wallahi kawai sai suka shanye nonon. Sai da suka shanye nonon nan kuma shedan ya ce musu, to nonon annabin za ku shanye? To idan Annabi ya zo sai ya muku mummuna addu'a, ya la'ance ku. Malam, ba sai suka je suka yi fakari ba su yi bacci ba, suna jira Annabi ya zo. Suna jiyo shi suka ce, to fa gashi nan fa kashin ya bushe. Yana zuwa, malam, ka ga fa manzo Allah ya duba nonon nan fa, kawai ya ga ba nono, kawai sun shanye. Kawai Annabi ya ɗaga hannu sama, suka ce subhanallahi. Annabi ya ce, Allahumma sqi man saqani, Allahumma at'im man at'amani. Allah ka ciyar da wanda ya ci da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Ya juya ya tafiyarsa, tunda ba ku shayar da ni ba. Shi kuma sahabin ya ce, tunda na ji addu'an nan, ni kuma na ɗora wa kaina sai na ci da shi, sai na shayar da shi. Malam ya je ya samu dabbar sai ya yanka, iba Annabi ya ci nama. Sai da Annabi ya ci ya ƙoshi, irin ga dariya a gaban Annabi har ya haɗu ƙasa yana dariya. Saboda haka kan wani ya zo kana dariyar ka ya ce ma wai ba kyau dariya, a kyakyata dariya, ka yi dariyar ka yi. Har ya haɗu ƙasa yana dariya. Annabi ya ce, me kuma haka? Da lokacin suka ba shi labari sallallahu alaihi wasallam. Wannan ribar kafa ce ko? To mu dawo littafin. Ya ice ina Umar? Aka ce gashi nan. Faƙala aina hujjabuhu? Ice kai, to ina hujjabuhu, masu kare shi? Wa aina harasuhu, ina bodyguard?
Shi fa kaɗai na gani, kai kuna kwada hankali ku ce min wannan Umar ne? Ƙalu, sai suka ce, laisa lahu hajibun wala haris, ba shi da ‘'yan bodyguard, ba shi da masu gadi, haka yake. Kawai suna nan maganar, fastai qada Umaru, kawai sai Umar ya tashi, min aswatihim, saboda gungunin maganarsu. Wastawa, ya daidaita, jalisan, a zaune. Da ya tashi sai ya zauna. Faƙila lahu, sai ya ce da shi, hazal Hurmuzan, wannan ne Hurmuzan ɗin? Faƙala akai, faƙila lahu hazal Hurmuzan, faƙila lahu, sai aka ce da Umar, haza, wannan da ka gani ya sayi na Umar, shine al-Hurmuzan. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ma hujjatuka, kai me dalilinka, wa ma uzuruka, me uzurinka, fi naqdika al-ahda, cikin warware alkawari da kai, marratan ba'da marra, lokaci bayan lokaci musulmi suka shiga alkawari da yarjejeniya da kai ka warware, me hujjarka? To ka ka'ida kenan, duk yanda mutum ya yi laifi ba a hukunta shi sai an tambaye shi me yasa kai kaza. An yi wa Annabi laifin da a haka laifin hukuncin kisa ne, amma in aka kame laifin sai ce me yasa kai kaza. Bayan ya yi bayani kuma sai Annabi ya ce to tashi ka je. Amma da yana zuwa aka afka marfa, kaga sai an yi abu a zo ana da na sani. To lallai kana babba jagora, duk yanda aka ɓata ma rai ka nutsu ka tambaya me yasa aka yi kaza, me hujjarka, in ji Sayyidina Umar i tambaye shi. Faƙalar Hurmuzan, sai Hurmuzan ya ce, akhafu an taqtulani, ni gaskiya ina tsoron fa ka kashe ni ba. A ɗaya daga cikin littattafan tarihi, ko Tarihul Umami wal Muluk na Ibnu Jarir Tabari, ko kuma Tarihul Islam na Imam Zahabi, ce masa yayi takallam. Umar ya ce kai ka yi magana. Sai Al-Hurmuzan ya ce na yi magana a mace ko a rayi? Bi ma'ana kashe ni za ka yi ko bari na za ka yi? To a nan gurin kuma kaga faƙalar Hurmuzanu, sai Hurmuzanu ya ce a khafu an taqtulani, ina tsoro ne kar ka kashe ni, qabla an ukhbiraka, kafin na baka labarin me ya faru. Ƙala, sai Umar ya ce la takhaf zalika, kar ka ji tsoron haka, bi ma'ana ba zan kashe ka ba, ka yi bayani. Shi kuma dama abin da yake so Umar ya faɗa kenan, kaga ya zirma Umar kenan. Faɗalabal Hurmuzanul ma'a, sai Hurmuzanu ya nemi a bashi ruwa, liyashraba, zai sha. Sai shi fa gaskiya ruwa yake so ya sha tukun kafin ya yi bayani. Fa utiya bil ma'i, sai aka zo da ruwa. Fa akhazahu, Hurmuzanu ya karɓi ruwa. Wa ja'alat yaduhu, kawai hannunsa sai ya kasance tar'adu, tana karkarwa. Ƙarya yake yi kuma ina sane yake karkarwa. Kawai sai ya kama karkarwa, kakar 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 kakar. Wa ƙala, sai ce inni akhafu an uqtala wa ana ashrabu. Ice ni ba gaskiya ina jin tsoron a kashe ni wa ana ashrabu, ina cikin shan ruwan nan. Gaskiya Umar, tsoro nake ji kar in sa kaina ina shan ruwan nan kawai in ji fit kun cire min kai, shine ni matsala ta. Fa qala Umar, sai Umar ya ce la ba'sa alaika, kar ka damu, hatta tashraba, ba abin da la ba'sa alaika, ba wani abu na cutarwa da zai same ka, hatta tashraba, har sai ka sha ruwan. Fa alqal qadaha, kawai sai ya jifa da kokon ruwan. Wal ma'u fihi, ruwa yana ciki, walam yashrab, bai sha ba. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ice ahdiru lahu ma'an, ku kawo masa ruwa. Wala tajma'u alaihi alqatl wal atasha, kada ku haɗa mar kisa da ƙishirwa, ku kama ruwa isha kafin mu kashe shi. Farafada ay yashraba ma'a, Hurmuzanu ice, to ai ni ba zan sha ba. Shine farafa da yaki ay yashrabal ma'a, ya sha ruwa. Yace ni ba zan sha ruwa ba. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce, to tunda ba za ka sha ruwa ba, inni qatiluka, ni kam yanzu zan kashe ka. Fa qala al-Hurmuzanu, sai Hurmuzanu ya ce, innaka ammantani, ka sani ka min alkawari, ka amintar da ni, hatta ashraba, cewa ba za ka kashe ni ba har sai na sha ruwa, kuma ban sha ba. Ko ba ka gane ba? Walam ashrab ba'du, har yanzu ban sha ruwa ba fa, kana maganar kisa. Ƙa'idan nan kuma fa sai na sha ruwa. Faqala Anas bin Malikin, sai Anas dan Malik ya ce, sadaqa ya amiral mu'minin, gaskiya ya faɗa ya Sayyidina Umar. Ka kalli adalcin musulmi. Shi Anas bai kallo Umar shugabansa ba ne ba, dan uwan ya ce a gaskiya ya faɗa. Duk da cewa in ka koma cikin wasu littattafan tarihi kamar Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, zaka ga Anas baya so a kashe Hurmuzan. Me hujjarsa? Yace idan aka kashe Hurmuzan, ana can yaƙi bai fa ƙare ba. Idan Farisawa suka ji labarin an kashe Hurmuzan, za su tunzura su zaɓi mutuwa a kan rayuwa. Idan kuma mutum ya tunzura ya zaɓi mutuwa a kan rayuwa fa, bayan da za ka yi da shi, saboda ya daina tsoron mutuwa, afka ma kawai zai ringa. To Anas yana ganin kar a kashe shi, a bar su har yanzu suna cikin sa rai da rayuwa, a ci gaba da yaƙarsu a haka. Shi kuma Sayyidina Umar kawai so yake yi ya aika shi. Me yasa yake so ya aika shi? Shine abin da yanzu malam za mu karanta. Faqala Anas: sadaqa ya amiral mu'minin. Faqala Umar, sai Umar ya ce, wai hak, kai canka ya Anas, kai Anas, tir da kai da Allah, ya kake kawo mana matsala ne? Ana u'amminu man qatala Majza'ata wal Bara. Kaji dalilin da yasa yake ta sanya kashe shi. Ice ni zan ba da aminci da mafaka ga wanda ya kashe Majza'a da Albara bin Malik? Ni fa ba ina nufin na fa bashi mafaka ba ne ba fa, na ce fa ya sha ruwa ne, ba abinda kuke fahimta ba, ni fa ba shi nake nufi ba. To amma Anas kaga tunda baya so a kashe Hurmuzan, malam kawai Anas ya tafka zahiriyarsa kawai. Yace ai ci kai sai ya sha ruwa, sai ya sha ruwa wallahi. Ko baka gani ba? Ka zan mu ba kwana. Cewa kai ba wata abu da za ta shafe shi na cutarwa sai ya sha ruwa. Abin da muka fahimta a zahirin zancenka shine sai ya sha ruwa. Nan da shekara miliyan 2 idan Alhurmuzani bai sha ruwa ba, babu kisa. Ana sai izuba harka ma. Shi kuma Umar ya ce shi ba ka yake nufi. Summa aqbala Umar alal Hurmuzan. Can ba Anas ya juya ya faɗa ba, sannan kuma sai Umar ya juyo kan Hurmuzan, wa qala la, ya ce da shi, khada'tani, ka yaudare ni kai Hurmuzan. Kaga wannan yana ƙara nuna Umar fa ba abinda Hurmuzan ya fassara fa shi ba shi yake nufi ba. Yace khada'tani, ka yaudare ni, wallahi la an khadi'u illa an tuslima. Umar ice wallahi na rantsi da Allah, la an khadi'u, bazan yaudaru ba, illa an tuslima, sai dai in musulunta kai. Bi ma'ana ba zan yadda da wannan fassarar da kai wa magana ta in ƙyale ka ba, wallahi sai dai in musulunta kai. Fa aslama al-Hurmuzan, Hurmuzanu sai ya musulunta. Wallahi tallahi malam sai ya musulunta. Ka san ma da ya musuluntan ma malam kawai sai na Umar wallahi ya dora shi akan payroll, aka fara biyan sa dan allowance da ake ba talakawa wanda ba su da aiki, ba su da dangi, ana biyansa, kuma ma yana zaune a garin Madina.
Wallahi tallahi ma. Eh, a to ku dai ba demokuraɗiyya. Wallahi ku je ku yi ta yin demokuraɗiyya, za ku gani. Walamma ƙila lahu, yayin da aka ce da shi, shi Hurmuzan, aka ce da shi, lima lam tuslim min qabl, me yasa tun wuri baka musulunta ba? Idan kuka lura, tun lokacin da ya kashe Bara'u bin Malik, da ya ce yana da kibiyoyi guda 100 nan, za ku shinshini cewa tun a lokacin ya yanke hukuncin zai musulunta ne. Shi yasa ma ya ce musu a kai shi gurin Umar, saboda in dai su suka kama shi ana wannan batan naƙar, kashe shi za su. Sai ya ce a kai shi gurin Umar, ashe so yake yi ya musulunta. To me yasa baka musulunta a can ba? Ƙala, sai ya ce, khashitu ayyu qala aslama khawfan min as-sayfi, na ji tsoron a ce na musulunta ne saboda tsoron takobi, wannan yasa ban musulunta ba sai da aka zo gaban Sayyidina Umar. To amma a haƙiƙa idan an so a faɗa hakan yanzu ya tsira ne? Ai yanzu ne ma za a faɗa. Tunda Sayyidina Umar cewa ya wallahi la an khadi'u illa an tuslima. Wallahi ba zan yaudari ba sai dai me? Sai dai in musulunta kai. To amma ka san wasu tambayoyin da muke da su a cikin tarihi ba za mu iya haka za mu tafi mu bar su. Sai dai ko in mun gamu da Alhurmuzanu a barzakh, in Allah yadda in ban manta ba zan mau wannan magana. Amin. To a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.